Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanan labarai.
To Baba, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai gana da shugabannin Isra'ila yau Talata don farfado da tattaunawar tsagaita wuta. Jami'an gwamnatin Rasha sun ce wani harin da Ukraine ta kai da jirage marasa matuƙa ya yi sanadin wata babbar fashewa da tashin gobara a wata tashar sarrafa sinadarai a yankin Tambov. Sannan Koriya ta Kudu ta sake sabunta barazanarta ta yiwuwar ta tura makamai ma Ukraine.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa masana harkokin tsaro a ƙasashen Sahel sun bayyana cewa dole ne ƙasashen su haɗa kai domin fuskantar ƙalubalen ta'addanci wanda ke barazana ga ɗorewar zaman lafiya a yankin.
Haɗin kai, su ga musu zama guda duka, kowa yarda da kowa, a ba kowa haɗin kai, su zan duka guda ne, kowa iya shiga ko ina cikin territoire kin kowa yana iya shiga. Amma in wanga bai bari a shiga territoire kin shi, wanga bai bari, babu yadda za a samu galaba.
Haka zalika, a shirin za a ji cewa wasu 'yan kasuwar Jamhuriyar Nijar da ke zaune a birnin tarayya Abuja suna kokawa kan cewa tsadar canjin naira zuwa wato kuɗin ƙasar su sefa yana gurgunta harkokin kasuwanci da suke yi.
Gwamnati sai ta bunƙasa kasuwanci a cikin ƙasa, sai an haɓaka shi da kuɗin ƙasar Najeriya, sai an rage abubuwan da ake da daloli a cikin ƙasan.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafi da shirin noma wanda Muhammad Hafiz Baballe zai gabatar, wanda shirin a yau zai ci gaba ne da ba da rahoto akan umarnin ministan noma a Jamhuriyar Nijar na haramta fitar da kayan abinci zuwa ƙasashen ƙetare da zimmar wadata abinci a ƙasar. Muna kuma ɗauke da saƙonni da kuma sauraro ka aiko mana ta hanyar imel. To amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan auna lafiya, ga labaran. An shirya cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai gana da shugabannin Isra'ila yau Talata a ci gaba da ƙoƙarin sake farfado da tattaunawar tsagaita wuta a Gaza, da ganin cewa an daɗa bai ma Gaza sukunin samun tallafin jinƙai, da kuma dai ganin an sassauta yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon. 'Yan sa'o'i kafin nan, Hezbollah ta ce ta cilla rokoki kan sansanonin sojin Isra'ila da ke daura da biranen Tel Aviv da Haifa, a yayin da kuma Isra'ilar ke cewa ta cafko wasu makamai da aka cillo daga Lebanon. Ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce wani harin da Isra'ila ta kai yau Talata daura da babban asibitin gwamnati ya hallaka mutane a akalla 13 baya ga wasu 57 da ya raunata. A nata ɓangaren kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta auna wuraren Hezbollah da dama da hare-hare a Beirut, ciki har da babban sansanin sojin ruwanta. Jami'an gwamnatin Rasha yau Talata sun ce wani harin da Ukraine ta kai da jirage marasa matuƙa ya yi sanadin wata babbar fashewa da tashin gobara a wata tashar sarrafa sinadarai a yankin Tambov. Gwamnan Tambov Maxim Yegorov ya faɗa ta kafar Telegram cewa an kashe gobarar da safiyar yau Talata, kuma rahoton wucin gadi na nuna cewa babu wanda ya samu raunuka. Jiragen Ukraine marasa matuƙa sun kuma lalata wasu wuraren sarrafa abubuwan shaye-shaye a yankin Tula, a cewar jami'an gwamnati a yau Talata. A halin da ake ciki kuma, Koriya ta Kudu ta sake sabunta barazanarta ta yiwuwar ta tura makamai ma Ukraine, 'yan kwanaki bayan da ta saki wasu bayanan sirri masu zargin cewa Koriya ta Arewa na shirin tura sojojinta masu yawa don goyon bayan mamayar da Rasha ke yi. Koriya ta Kudu ta yi nazarin yiwuwar tura makamai ma Ukraine, abin da ta kira makaman kare kanta, bisa ga rahoton kamfanin dillancin labarai na Yonhap, wanda ya rawaito wani babban jami'in fadar shugaban ƙasa wanda ta sa kai sunansa yana faɗi. Kafar ta Yonhap ta kuma labarto cewa mai yiwuwa Koriya ta Kudu ta tura sojoji da jami'an leƙen asiri zuwa Ukraine ɗin don su yi nazarin irin dabarun Koriya ta Arewa na fagen daga da kuma taimakawa wajen tatsar bayanai daga duk wasu sojojin Koriya ta Arewa da aka kama.
Jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Masana harkokin tsaro a ƙasashen Sahel sun bayyana cewa Dole ne ƙasashen su haɗa kai domin fuskantar ƙalubalen ta'addanci wanda ke barazana ga ɗorewar zaman lafiya a yankin. Wakilinmu a ƙasar Nijar, Wamid Mahmud, ya aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya turo mana.
Jigajigai a fannin tsaro da ƙwararru na duba halin da ake ciki na ayyukan ta'addanci a Sahel da kuma ƙalubalen da ke fuskantar yankin a yanzu. Wannan dai na zuwa ne kwanaki 2 bayan da ƙungiyar tawaye ta FAL Tarisa Agbula, tsohon 'yan tawaye kuma mashawarci ga hambararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed, ta ɗauki alhakin wani hari da suka kai a wasu sansanonin tsaro a Assamaka mai iyaka da ƙasar Algeria. Alkasum Mato, masanin tsaro a Agadez, na ganin akwai buƙatar gwamnatin Nijar ta ɗauki matakin kare iyakokin ƙasar da Algeria, Libya da kuma ƙasar Chadi.
Hiya yadda take ba ta hiya ba ce irin ta da. Gwamnati ya kamata tana da drone ko biyu. Wanga in ya tashi yayi fanta katarar, yayi ini guda yana jewage, ya komo ya huta, wani ya tashi ya kama jewage. To kenan ka gani in ana jewage ana dibawa haka, waɗanga abubuwa ba su afkuwa. Gwamnati ta ɗauki waɗannan matakai na sa ido. Kenan a kawo kayan aiki, a sa kayan aiki. In aka sa kayan aiki, ka gani kenan Chad, Libi, Algeria, iyakan waɗannan sai a zanka share su a duba kowane lokaci.
Masanan dai sun bayyana dalilan da suka hana ruwa gudu wajen magance matsalolin tsaron da suka addabi yankin Sahel, kuma sun jaddada buƙatar haɗin kan ƙasashen domin duka ƙasashen na ƙoƙari ne akan batu guda a yaƙi da ta'addanci. Ibrahim Alasan, wanda masanin tsaro a arewacin Nijar, na fatan ganin ƙasashen su yaƙi 'yan ta'adda a tare.
Ƙasashen Sahel in suna son su ci galaba ga 'yan ta'adda, dole sai sun haɗa kansu ta gaba ɗaya. Haɗin kai su ga musu zama guda duka, kowa yarda da kowa, a ba kowa haɗin kai, su zan duka guda ne, kowa iya shiga ko ina cikin territoire kin kowa na iya shiga. Kenan dole sai su samu galaba. Amma in wanga bai bari a shiga territoire kin shi, wanga bai bari, babu yadda za a samu galaba in ta'adda. Kuma ƙasashen kasan bisa abu guda suke yaƙi, yaƙi guda ne, ta'addanci ne da su duka. Inda ba su haɗa kansu ba, gaskiya babu yadda za a samu galaba ga 'yan ta'adda.
A ɓangare guda kuma, masanan sun mai da hankali akan dalilan da ke sanya mutane shiga ta'addanci da ke zama sabuwar ɗabi'a a tsakanin al'umma, musamman matasa, matsalar da ke haifar da koma baya a fannoni da dama a yankin na Sahel. Abubakar Nafi da ke zaman mai sharhi sha'anin tsaro na gani ya zama wajibi gwamnatocin ƙasashen su san dalilan da ke sanya matasa harkokin ta'addanci don magance su.
Shugabanninmu na yankin Sahel sai sun tashi su gani menene wai yake sa samari bisa shiga harkar ta'addanci. Kullum matasa ƙara shiga ta'addanci suke, musamman ƙasashen namu na Sahel. Sai sun tashi su san hanyar da za su shiga su fita su magance wanga al'amari na matasa. Domin shigan matasa ta'addanci yana kawo koma baya ƙwarai ƙwarai ga ƙasashen mu na Afirka, musamman na ƙasashen mu na yankin Sahel. A kula kuma bisa aikin su, kula bisa karatun su. In ba haka nan ba, kullum ana cikin matsala.
Kwararrun dai na fatan ganin an samu wasu sauye-sauye a yaƙi da ƙasashen ke yi da 'yan ta'adda. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud da wannan rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sa'annan kuma za a iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da kuma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, a faɗin Amurka mambobin ƙungiyoyin ƙwadago da ke kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa su wajen miliyan 14 ne. To amma duk da yake wannan ƙaramin kaso ne daga cikin ilahirin Amurka masu kaɗa ƙuri'a, 'yan takarar shugaban ƙasa kan dage sosai wajen neman goyon bayansu, kamar yadda wakiliyar Muryar Amurka Katherine Gypson ta aiko daga Nevada, inda ƙungiyoyin ƙwadagon ke matuƙar tasiri a zaɓen na bana. A wani gangamin mataimakiyar shugaban ƙasa, wato 'yar takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Democrat Kamala Harris, wata wakiliyar ƙungiyar ma'aikatan wuraren cacar casino mai suna Kenny Castrol, wadda ke goyon bayan Kamalar, ta ce.
I know that Vice President Kamala Harris has a plan, a clear plan to end federal taxes on tips for us service workers here in Nevada.
Kani ta ce, "Na san cewa mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris na da shiri mai kyau na ayyuka, tsararren shiri kuwa na kawo ƙarshen biyan haraji kan 'yan kyaututtukan da ake baiwa masu ayyukan hidima.
That's right. And that Donald Trump pretending he is the tip worker savior is a dangerous lie.
Wannan daidai ne, wannan daidai ne kuwa. Kuma cewa da Trump ke yi wai shi zai kawo ƙarshen biyan irin wannan harajin ƙarya ce kawai mai haɗari." Shi ma tsohon shugaban ƙasar Amurka kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Republican Donald Trump ya ziyarci Nevada ɗin don jaddada aniyarsa ta kawo ƙarshen biyan irin wannan harajin.
Inda wata mai goyon bayansa mai suna Didi Lima ta ce ma'aikata za su so wannan matakin kuwa.
That is going to be adored by the employees.
Didi ta ce ma'aikata za su so wannan matuƙar so kuwa, duk ma'aikata, musamman ma waɗanda ba su da albashi da kuma masu dogaro ga ƙananan kyaututtuka, za su so wannan. A ƙarshe, wata kotun sojin Uganda ta samu wasu mambobin wata jam'iyyar adawa da abin da ta kira laifin mallakar bama-bamai ba bisa ƙa'ida ba da kuma cin amanar ƙasa, a cewar lauya mai kare waɗanda ake zargin, wanda ya ce ba abu ƙa'ida ba wajen shari'ar. A ƙarar an yi zargin cewa mambobin jam'iyyar NUP da wasu kuma da dama waɗanda har yanzu ke ɓoye an same su da laifin mallakar bama-bamai tsakanin watan Nuwamban shekara ta 2020 da Maris na shekara ta 2021, yayin da zaɓe ke gabatowa. Akwai ayar tambaya kan an laifi da suka yi game da waɗannan zarge-zargen, alhalin kuwa sun ƙaryata tun farko, abin da Shamin Malande, wani lauya mai kare su, ya gaya ma kafan labarai ta AFP kenan.
A gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ku bari mu sake komawa ga taskar rahotanninmu. Wasu 'yan kasuwar Jamhuriyar Nijar a Najeriya na kokawa da cewa tsadar canjin naira zuwa sifa na gurgunta harkokin kasuwancinsu. A yanzu haka dai sefa ɗaya a kasuwar canjin kuɗi a naira a Najeriya ta kai naira 2,800, nisa da dalar Amurka wanda ke wajajen naira 1,700. Ga dai Nasiru Adamu El Hikaya da ƙarin bayani.
Nawa ne zan baka?
Gaskiya 1,000 ne kuɗin shi.
Zan baka 700.
Gaskiya fi 700 naira na gida.
Ka rage mu.
To ya rage ma ne.
Kama daga ƙanana zuwa manyan 'yan kasuwa na alaƙa da yadda naira ke sauka ko tashi wajen canjin kuɗin ƙetare. In aka yi la'akari da tsadar da kan shafi dukkan kayayyaki, hatta waɗanda ake samarwa a cikin gida. 'Yan kasuwar na Jamhuriyar Nijar da muka zanta da su a Abuja da cewa duk wani dalili da zai sa su ɗau naira da ke hannunsu don samun canjin kuɗin saifa da suke aiki da shi na zabtare musu jari. Da haka sukan yi nukusani wajen aika kasafin kula da iyali a gida. Malam Umar Ahmed ɗan Jamhuriyar Nijar ne da ke gudanar da kasuwancin tireda a unguwar Garki a Abuja.
Wannan gaskiya ita da sefa gaskiya suna dan ba mu wahala gaskiya, saboda tun da canjin sefa ta baro mana irin su dubu da ta zo har ta kai 2,000, yanzu tana kusan 2,800. Gaskiya abun ya jijjiga mu da muke zuwa daga Nijar, daga nan muna neman kuɗi a nan, gaskiya abun bai mana daɗi ba, a dai ba yadda za mu ce kawai.
Sai kun samu nerori da yawa kenan kafin ku samu ku canza zuwa sefa ku tura sako zuwa gida.
Wannan haka yake. Yanzu sako ko kadan muke so mu tura, da abun da muka riƙe gaba da sai mun je mun ba da shi kafin a dan ba mu wani abu. Shi ma kuma abun ba wai wani abu ba ne mai yawa haka gaskiya. In kana son ka yi wani dan sako babba haka, sai ma ka gama kusan kashe kasuwanka ma kafin ka abin nan.
Shi kuma ɗan Jamhuriyar Nijar mai hada-hadar kuɗi ya ce dama ya hango faruwar hakan, inda aka bar naira ta samu raguwar daraja a yino.
Ai gara da ka sani da kanka, ni dama ban so in sanar da kai ba sai da Allah ya sa ka je ka sani. Da idan mun nuna cewa sefa ta yi tsada na ƙara yin sama, sai ku ɗauka cewa a'a, kuɗin ku ne ke faɗuwa. To kuɗin ku ya riga ya faɗi, kun riga kun kada kuɗin ku. Amma idan ba kun je kun bincika da kanku ba ne ko an fahimtar da ku, ba za ku gane ba. Kun mai da kuɗin naku kamar yayi.
Yayin da gwamnan babban bankin Najeriya CBN Yemi Cardoso ke cewa bankin na ƙara ɗaukar matakan dawo da darajar naira, masana tattalin arziki a Abuja irin Yushau Aliyu na nanata cewa sai an yi gyara a cikin gida ta hanyar farfaɗo da masana'antu, ciniki da naira Da rage almubazzaranci.
To dole a duba waɗannan mundoji waɗanda suna ma tattalin arzikin ta'adi. Gwamnati sai ta bunƙasa kasuwanci a cikin ƙasan, ci sai an haɓaka shi da kuɗin ƙasar Najeriya, sai an rage abubuwan da ake da daloli a cikin ƙasan. Misali, ga kamfani kaza ya ce sai an biya shi kuɗi da dala haka kawai a cikin Najeriya. Dole sai an ci gaba da amfani da kuɗaɗen Najeriya wajen kasuwanci a cikin ƙasan.
Alƙaluman hukumar ƙididdiga a Najeriya na nuna tashin farashin kaya ya haura kashi 32% da hakan ke dangantaka kai tsaye da faduwar darajar naira.